Kun shirya? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 13 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, kuma wanda yake daidai da 23 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda a yau za mu tashi daga kan ayata 20 daidai, wa shajaratan takhruju min turis, a zuwa ƙarshe. A kafin mu shiga karatu, wani bawan Allah yana tambaya game da ayar da muka karanta a baya, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku kunci a addini ba. Yace to kuma a cikin Suratul Baqara Allah yana magana da mu'minai, yace masatumul ba'sa'u wad-dharra'u waz-zulzilu. To shi yana ganin kamar akwai kunci a cikin nan, a ce wahalhalu da yunwa ya sami muminai. Abinda ayar da muka karanta take magana zahirinta cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini, a addini abinda Allah ya ce kai da abinda Allah ya ce ka bari, babu wani kuntatawa a ciki. Allah ya ce kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai hajji, kana da halin da zaka yi. Ce kai alwala, ba za ka iya yi ba kai taimama, kana halin tafiya kai ƙasar. Waɗannan su ake magana akan cewa babu wani abu na ƙuntatawa a ciki. Allah cewa fattaqullaha masafatu, duk abinda mutum ba zai iya yin shi ba an sauke masa shi. To amma kuma rayuwar mutum, kasancewar mutum a rayuwa zai sha wahala, wani lokaci zai faɗi ya bige, wani lokaci zai samu karaya, wani lokaci zai rashin lafiya. Wannan kuma wani abu ne daban, ba wai shi ake magana a kansa ba. Wannan duk wani ɗan adam ma, da wanda yake bin addini da wanda ma baya addini, duk yana gamuwa da wannan. So ita rayuwar duniya a yadda take gaba ɗayanta, ai kamar yadda muka ta faɗa a karatu, jarrabawa ce da ita. Wata rana ka yi farin ciki, wata rana ɓata maka rai, ka yi baƙin ciki, wata rana mutum ya samu, wata rana kuma ya rasa, wata rana ya ci riba, wata rana ya asara, wata rana ya tashi ya ji shi kamar ɗan zaki, wata rana kuma ya tashi ya ji shi laƙwas, ba ƙoshin lafiya. Haka ita rayuwar take ai, hawa da gangara ce. Kuma wannan ɗabi'ar ita rayuwar ce haka, ba wai don kana mai addini ba, da wanda yake addini da wanda ba addini, kowa haka yake. To amma shi a ɗabi'ar shi kuma addinin da Allah ya ce mu bauta masa da shi, Allah subhanahu wata'ala ya sanya komai gwargwadon yadda ɗan adam zai iya. Shi yasa in baka da lafiya ma aka yi maka rangwame akan abubuwa da yawa. So kowane abu da ma'anarsa. Sai wanda yake tambaya shi kuma game da zakka, yake cewa mutum zai iya fidda zakkar kuɗi na shekara, ya sai kayan abinci da shi, ya sarrafa shi, amma ya rabar a matsayin ya yi zakka. Ita zakka kowane abu akwai zakkarsa. In dukiya mutum yake da ita akwai zakkar dukiya.
Idan dabbobi ya mallaka, akwai zakkar dabbobi. Idan gona ce da shi ya noma, akwai zakkar amfanin gona. Kuma kowanne da abin da ake da wannan abin ake fidda zakkar. So in kana da kuɗi, kuɗin za ka fitar ka bayar. Ba ka ce kana da kuɗi ka sai kayan abinci ba ka raba shi ne zakkar. A'a, mai ba da kayan abinci shine wanda ya noma, ya bayar da abin da shi ma ya noma. Amma kai da kake da kuɗi, kuɗin za ka fitar ka ba da su zakka. Yayin da shekara ta yi ta zagayo akan kuɗin da ya kai nisabi, to wannan kasan na zakka da yake cikin kuɗinka ba naka ba ne, na waɗanda Allah ya ce ka ba su ne, waɗanda Allah ya faɗa na masadaqatu lil fuqara wal masakin har zuwa ƙarshen ayar. Wannan rukunai guda bakwai na mutane Allah ya ce a ba su. To wannan dukiyar tasu ce, baka da hurumin da zaka sarrafa musu dukiyarsu, ce zaka saya musu shinkafa ko zaka saya musu gero ko masara ka ba su. Baka da ikon kai musu wannan. Ka ba mutum kuɗinsa, shi kuma ya abin da yake ga yana buƙata. Ya ga zai sayi shinkafar, in ya ga masarar, in ya ga wani abu zai je ya yi da shi, shi dai ya sani, amma kai ba za ka sarrafa masa dukiyarsa ba. Wannan kuskure ne. Maimakon ka ba da dukiyar ka sarrafa ta ka riƙa raba abinci da dukiyar, wannan ba daidai ba ne, baka fidda zakkar ba. Wannan shi kuma yana tambaya game da mace ta yi tafiya gari da gari a motar haya ba tare da muharraminta ba. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mace ta yi tafiyar da za a yi kwana uku a hanya. Can lokaci akan yi tafiya akan raƙumi, yawanci dai shine a wato abin tafiye-tafiyen su raƙuma. To za ka ga daga gari zuwa gari za a yi kwana ɗaya, biyu, uku, wani lokaci sama da haka. Annabi ya hana mace ta yi irin wannan tafiya ba tare da muharrami ba, saboda komai na iya faɗo mata a lokacin tafiyar da za ta buƙaci taimako. To idan ba ta tare da wani muharraminta ko mijinta, to kaga za a shiga damuwa. Za ta iya faɗuwa ba lafiya, tana buƙatar sai ma an ɗauke ta ko an kwantar an tayar. In ya zanto wanda yake tare da ita ba muharraminta ba ne ko ba mijinta ba ne, kaga shi kenan za a shiga damuwa, za a shiga takuruwa. Sannan wanda yake muharraminta ko mijinta zai yi kishinta sama da kowa. Da ya zanto tana tare da yayanta ko ƙaninta ko ɗanta ko baffanta ko kawunta, zai tsaya ya ga ya kula da tsare mata mutunci, ba zai bari abin da zai ci zai shiga mutuncinta ba. Saɓanin in wani ne daban ba waɗannan ba, ba lalle ne ya yi kishinta ba kamar yadda waɗanda za su yi kishinta. Sai ko mijinta wanda shi ma zai tsare haƙƙin ta saboda matarsa ce. Shi yasa aka ce muharrami, saboda a bata kulawa. Ita mace a tsarin addinin musulunci wani abu ne mai daraja mai kima, saboda rauni da Allah subhanahu wataala ya yi ta da shi, sai kuma Ubangiji subhanahu wataala a shari'arsa sai ya sanya hanyoyi daban-daban wanda za a bata kariya, wanda shine waɗannan makaran ne a yanzu ake ta ƙoƙarin sai an raba ta da su, idan za ta fito kamar wato akuya a garken kuraye ko a garken zakuna, kowa ya cafa yadda yake so, ba wani abin da zai kare ta. To haka ake so a mayar da mace, ko ma aka mayar da mace din. Amma shi musulunci kakkare ta yi da makare ta ko'ina, da yadda ba wanda zai samu damar ya cutar da ita cikin sauƙi.
To wannan shine hikimar da ta sa aka ce za ta yi tafiya mai tsawo irin wannan, masirata thalathata ayyam illa wa ma'aha dhu mahram. Ta tafi da maharraminta ko ta da mijinta domin ta samu wannan tsaron, ta samu wannan kariyar. To idan aka zama akwai a ar-rufqa al-amina, abokan tafiya da aka yarda da su, amintattu, musamman ya zanto da mata a cikinsu, tawaga ce ta matafiya a ciki da mata. To malamai suna ganin, wasu malamai suna ganin za a iya sa ta a ciki da tafi tare da wannan tawagar, domin kasancewar wannan tawaga amintacciya ce, kuma akwai mata waɗanda za su iya yi mata wasu abubuwa idan har buƙatar haka ta taso. To wannan shine abin da aka samu na sauƙi game da wannan. Zamana akwai rufqa amina, akwai abokan tafiya, za ta yi tafiyar da su, da je su dawo lafiya ba tare da ta cutu ba. Amma in ba haka ba, mace ita kaɗai ta kama hanya ta yi tafiya mai tsawo, to wani akwai haɗari. To sai ke tambayar matar da yake hukuncin ‘yan uwa na mata waɗanda ba muharramai na ba, mu dinga kiran juna muna waya, har ma idan mun haɗu a gidan biki ko wani sha'ani ya haɗa mu mu tattauna, mu yi wasa da dariya, wani lokaci ma babu hijabi a jikinsu. To kai wannan ai duka ɓaɓɓata abubuwan. To duk wannan abubuwan da kai bayani sai ce halal ne. Tun farko ya ce ba muharramansa ba, amma gashi ya ta faɗar abubuwa kuma. Wanda ina ji ko kai na barka za ka yi wa kanka fatawa ba sai na baka ba. Irin wannan baya halatta, irin wannan buɗe ƙofa irin da ake samun ɓarna ai. Shi yasa Allah ya ce maza su riƙe ganin su, su rantsa ganin su, mata ma su rantsa ganin su. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna. Saboda bai saboda sakin jiki irin wannan shi yake jawowa har ana fadawa cikin abin da Allah ya haramta. Da ba Muharram yakka bace, ba ka da ikon ka zauna kana wasa da ita, kuna dariya, kuna raha, kuna wannan ba daidai ba ne. Shedan zai samu ƙofa shi kuma ya jefa ku cikin abin da ba daidai ba. Sai gonakin kakanninsu da yake cewa kakannin nasu kafirai ne, amma sun mutu suna arna, sun ba wa iyayensu gonaki suna nomawa. To kuma su iyayen nasu musulmi ne, yanzu kuma iyayen sun mutu ana maganar gado. To dai har sun riga sun mallaka musu, wanda ba musulmi ba yana iya mallaka ma wanda yake musulmi ai abinsa. Babu haramci musulmi ya ba wa kafiri kyauta, kyauta wa kafiri ba musulmi kyauta, ba wani abu a cikin nan. Muqawqis, shugaban sarkin Kibdawa na Masar, ba ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kyaututtuka. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ba wa Sayyidina Umar wata riga ta alhariri, shi kuma sai ya aika wa ɗan uwansa da yake Maka mushriki, ya aika masa, saboda haramun ne mutum ya saka, musulmi ya saka riga alharir. To sai ya aika wa ɗan uwansa a can Maka mushriki. To kaga wannan duk yana nuna cewa akwai kyauta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi, kana iya bashi yana iya baka, babu komai. In sun riga sun mallaka musu shikenan nasu ne. In suka mutu kuma sai a ci gado, sai a yi gado. Ina ga mubarar tambayoyin haka nan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Allah ya ce wa shajaratan takhruju min turi saina'a, ya fitar muku da wata bishiya wacce take fitowa a dutsen Turi Sina, tambutu bidduhni, tana fitowa da man zaitun, wa sibghin, da kuma mahaɗin abinci, lil akili, daga masu cin abinci. Wato cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana na ni'imomi wanda yake zana mana su a nan, ni'imomi ne kuma sannan suna nuna cikar ƙudurar Allah da cikar iliminsa da kuma kulawarsa ga ɗan adam. Daga cikin abin da ya yi bayan gonaki da ya samar mana, wanda a cikin gonakin nan a ciki akwai fiha fawakihu kathira wa minha ta'kulun, cikin su akwai kayan marmari masu yawa, kuma daga wannan gonakin muke samun abin da muke ci, muke cin abinci daga waɗannan gonakin, kuma muke samun kayan marmari daga wannan gonakin. Zalla ce wa shajaratan, haka nan kuma da wannan ta wannan ruwa da Allah subhanahu wataala yake saukarwa daga sama ya samar mana wata bishiya. Ya samar mana wata bishiya, bishiya anan ita ce bishiyar zaitun, wanda Allah ya sifanta ta da cewa takhruju min turi saina, tana fitowa daga dutsen Turu Saina. Dutsen Turu Sina shine dutsen da Allah subhanahu wataala ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam a daidai wajensa. Wannan dutsen shi ake ce dutsen Turu Sina, ana jingina shi zuwa ga yankin da yake shine Sina. Sina yanki ne babba wanda a yanzu yana ƙasar Masar, arewa mafi maso gabas na ƙasar Masar. Kusan shine yankin da yake a cikin Asiya a Masar, shine yankin da yake cikin Asiya, yake shigar da ƙasar Masar ta zama cikin ƙasashen Asiya. Yanki ne wanda yake babba kuma yana da sahara, wanda a nan ne bayan tsallakewar Annabi Musa alaihi salam da mutanensa da suka yi na teku na Bahar Maliya, bayan sun tsallake suka shiga wannan sahara, wanda a nan ne saboda ƙin bin umarnin Annabi Musa da Allah ya bashi na cewa su shiga Baitul Maqdis, suka ƙi shiga, Allah subhanahu wata'ala ya sanya suka riƙa bilimbituwa a cikin wannan sahara har shekara 40. Allah ya musu hukunci, suka ta yawo a cikinta. A nan dai suka samu har da yawa daga cikinsu suka rasu, sai jikokinsu, ‘ya'yansu da jikokinsu. Shi kansa Annabi Musa da Annabi Harun duk suka rasu a wannan wuri. To wannan Sina wuri ne wanda yake a da can yana ƙarƙashin yankin ƙasar Sham da Allah ya wa albarka. Ƙasar Sham wanda Allah ya mata albarka, don yana yankin Falastinu. Daga baya ne ya zo ya koma ƙarƙashin yankin Masar, amma a ƙa'ida a tarihi yana cikin yankin Falastina ne, yana cikin ƙasar Falastinu ne, lardin Falastin. Ba daga baya koma lardin Masar. Aka zo aka yi yaƙin 1967, Isra'ila ta ƙwace yankin. Sai daga baya lokacin Anwar Sadat 1973, da ƙasar Masar da ƙasar Syria lokacin suna haɗe, lokacin sun yi wani haɗin kai, suka sake gwabza faɗa da Isra'ila, suka yi sa'a suka ƙwato wannan yankin. A wannan yankin bayan sun ƙwato shi, wani ɗan ziri ya rage kaɗan daga cikinsa, shi kuma bayan an yi sulhun Camp David 1979, wata kotu ta duniya ta yanke hukuncin cewa Isra'ila ta maida wa Masar sauran yankin da ya rage. Haliyan yanzu yana ƙarƙashin daular Masar.
Amma a tarihi yanki ne, lardi ne daga cikin lardunan ƙasar Falasɗinu, haka yana ƙarƙashin ƙasar da Allah ya wa albarka. To wannan guri akan samu bishiyoyi na zaitun sosai a gurin. Wasu ma daga cikin malamai suna ganin watakila a nan ne ma aka fara samun zaitun a duniya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya jingina zaitun ɗin zuwa ga wannan wurin, cewa shajaratan takhruju min turi sina, saboda nan ne farkon inda aka fara samun sa. Daga baya kuma ɗan adam ya riƙa yawo da irinsa, yana kaiwa wasu wurare har ya zama ya yaɗu, kuma ana samun sa a wuri daban-daban. Amma har yanzu zaitun a wannan yankin ya fi na ko'ina, ya fi na ko'ina kyau, ya fi na ko'ina daɗi, sannan kuma gashi kala-kala. Yankin Sham, yankin Falasɗinu da Siriya da sauransu. To Allah subhanahu wata'ala ya ambaci ita wannan bishiya ta zaitun, duk da cewa ta shiga cikin faɗar Allah subhanahu wata'ala minha ta'kulun lakum fiha min fawakihu kathira wa minha ta'kulun, ai ta shiga cikin abubuwan da kuke ci a gonaki, amma Allah sai ware ta kuma sai ya faɗe ta daban, cewa shajaratan takhruju min turi sayna, ba dan komai ba dan a nuna maka darajar ita wannan bishiyar da amfaninta. Bishiya ce mai daraja, mai amfani, mai amfani ga lafiya. Mutane suna amfani da manta, suna amfani da ‘'ya'yanta a ci, kuma sannan manta a shafa a jiki ko kuma a yi miya da shi. Shi ne wasu bigin lil'akilin ɗin da Allah ya faɗa, ko a yi miya da shi. Sannan kuma yana da amfani ga lafiyar jiki, da ‘'ya'yan nata da man nata duka suna da amfani ga lafiyar jiki. Saboda haka kaga bishiya ce da ta haɗa amfani daban-daban, ta zama abinci ce, ta zama kayan marmari ne, domin ‘'ya'yanta kamar kayan marmari suke, sannan kuma ta zama magani ce har ila yau, sannan ta zama miya ce ana amfani da ita da manta wajen tsomawa a gurasa. A da can iya man za su tsoma gurasa a ciki su ci. Shine sibgil lil akilin. To bishiya ce wacce take da amfani ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafa man zaitun a jikinsa, yana shafawa a gashinsa. Akwai hadisi da ya zo a cikin Tirmidhi, kulu zait waddahinu bihi fa innahu shajaratu mubaraka. Hadisi ne na rauni, ce ku ci wannan man zaitun sannan ku shafa a jikinku don bishiya ce mai albarka. Saboda haka bishiya ce wacce take da albarka, kuma za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana albarkarta cikin suratul Nur, inda Allah subhanahu wata'ala ya kwatanta haskensa, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakah zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya. Kaga yuqadu min shajaratin mubaraka, da ake kunna shi daga man wata bishiya mai albarka, ita ce zaitun. Saboda kaga Ubangiji ya sifanta ta da bishiya mai albarka. To duk kuwa abin da Allah ya ce mai albarka ne, babu shakka amfaninsa zai yawaita. To malamai suka ce a dalilin wannan albarkar tata sai ya zama an ware ta, an ambace ta ita kadai, tare da cewa ta shiga cikin abubuwan da aka ambata a baya na amfanin gona, amma aka sake ware ta cewa shajaratan, kuma aka yi tankirinta ce shajaratan da wata bishiya don a nuna maka girmanta. Tankir ne littafin da maka bishiya ce mai daraja. Ta khuruju min turi saina, da take fitowa a wannan wuri, wannan dutse na turi saina, tambutu biduhni, tana fitowa da mai. Wannan shine man da ake tatsewa daga ƴaƴanta. Wasibgin lil akilin, sannan kuma da abin haɗin abinci, shine kamar miya ko shi man da za a riƙa tsoma gurasa ana ci.
Ko a shafa a jiki, ko kuma a shafa a kai a gashi, ko kuma a haɗa shi da turare, ana shafa shi kamar turare. To duk wannan yana daga cikin amfaninta. Sannan Allah ya ce wa inna lakum
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون.
Allah ce wa inna lakum fil an'ami la'ibra, lalle kuna da izina game da dabbobin ni'ima. Nusqikum mimma fi butuniha, muna shayar da ku daga abin da yake cikkunan su. Wala kun fiha manafi'u kathira, kuma kuna da abubuwan amfani da yawa tattare da su. Wa minha ta'kuluna, kuma daga waɗannan kuke ci, wato daga gare su kuke ci. Allah subhanahu wataala ya ambaci ni'imar saukar da ruwan sama, wanda da shi wannan ruwan saman Allah ya ce ya fitar da gonaki, gonakin inabi da binai da na inabi, da kuma kayan marmari daban-daban, ya kuma fitar da bishiyar zaitun duk da wannan ruwa da Allah yake saukarwa daga sama. Bayan ya gama faɗar kayan amfanin gona da abinci da tsirrai da bishiyoyi, sai kuma Allah ya faɗi dabbobi. Da su ma kuma wata ni'imar ce wanda a cikin samar da dabbobi akwai sanin ƙudurar Allah subhanahu wataala da kuma ni'imar da yayi wa ɗan adam. Baya ga gonaki da Allah subhanahu wataala ya samar mana, to kuma akwai dabbobi, da dabbobin nan halittar su da hore mana su zanto abinda za mu ci ko mu yi amfani da wasu sassa na jikinsu don biyan buƙatar mu, ko kuma mu yi amfani da su wajen safararmu da tafiye-tafiyenmu da ɗaukan kayayyakinmu. Duka wannan yana tabbatar mana da girman ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma yalwataccen iliminsa da hikimarsa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa inna lakum fil an'ami la'ibra, lalle kuna da izina dangane da dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'ima su ne wannan jinsin dabbobi guda takwas, samaniyata azwaj da Allah ya faɗa cikin suratul an'am. Min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn, qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn, sannan wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqar ithnayn. Wato a cikin tumakai guda biyu, rago da tinkiya, awakai guda biyu, akuya da bunsuru, kaga huɗu, sai kuma raƙumi da raƙuma, sai kuma sa da saniya. Waɗannan su ne ake kiransu dabbobin ni'ima, domin da su Allah subhanahu wata'ala ya ni'imta wa ɗan adam abin da zai ci, kuma daga cikinsu yake samun abin da zai sha na nono, sannan kuma daga fatunsu yake samun abin da zai yi sutura ko kuma ya yi kayan ɗaki, kayan shimfiɗa, kuma abin da zai yi tantunan da zai shiga inuwa da su. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce Allah shine ya sanya muku nutsuwa a cikin gidaddajinku, gidaddajin za ku zauna ku samu nutsuwa a cikinsu. Sannan ya sanya muku gidaddaji daga fatin dabbobin ni'ima, juludul an'am. Ya sanya muku gidaddaji su ne tantuna da kuke yi daga fatu da fatu, tastakhifunaha yawma za'nikum, kuke ɗaukan su ba nauyi lokacin tafiye-tafiyenku, wa yawma iqamatikum, da lokacin zamanku. To sannan wa min aswafiha wa ash'ariha wa awbariha wa ash'ariha, daga gashin dabbobi wato tumakai da kuma gashin awakai da gashin raƙuma kuke samun asasan, wato kayan ɗaki.
Wa mata'an ilahin, da abubuwan da za ku yi na jin daɗi har zuwa lokacin ƙarshen rayuwarku. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya amfanin waɗannan dabbobi bai taƙaita akan a ci naman su kaɗai ba, amma ana yin amfani da su a wasu abubuwa da yawa da a yanzu ɗan adam yana amfani da su a gurare da dama, a yi jakunkuna ne, a yi takalma ne, a yi wane ne, duk da wannan fatun dabbobi. To wannan duk ni'ima ce, shi yasa Allah ya kira wasu dabbobin ni'ima, bahimatul an'am, dabbobin ni'ima. Allah ya halatta wa ɗan adam ya more su, ya ci, ya sha daga cikinsu, ya sha nonansu, sannan kuma ya hau waɗanda ake hawa daga cikinsu kamar raƙuma, ya ɗora ma wasu kaya kamar raƙuma, ya yi amfani da wasu wajen noma kamar shanu. Duk wannan duka amfani ne da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya a cikin waɗannan dabbobi. Dabbobi ne waɗanda a halittar su ta fi taku girma, wasu daga cikin su halittar su ta fi taku girma kamar raƙuma da shanu, sun fi ku a ƙarfin ƙarfi na jiki, ƙarfin halitta, amma kuma Ubangiji ya hore muku su, ya zanto kuna iya sarrafa su. Sai mutum ɗaya, yaro ƙanƙani ma sai ya kora shanu 100 ya sa su a gaba su, duk inda ya sa su su tafi. Ko ga yaro ƙanƙani yana jan akalar raƙumi, wanda a ido ba gwaji ba haɗi, amma kuma Allah ya hore masa shi. To wannan duka abin da ya kamata ku ɗauka daga ciki shine izina, cewa Allah subhanahu wataala yana yin abin da ya ga dama, abin da kai ɗan adam in an baka da kanka ba za ka iya yi ba, amma Allah ya yi maka shi kuma ya hore maka wannan ni'ima domin ka gode masa. Kasancewa shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa, don haka yi masa godiya. To shi yasa Allah ya ce akwai izina a ciki. Wasu daga cikin malamai sun ce al'an'ami a nan ana nufin al'ibilu khassa, ana nufin raƙuma kaɗai. Wasu daga cikin malamai sun ce a nan ayar tana maganar raƙumi ne kawai. Daga cikin malaman da suka faɗi haka akwai Zamakhshari a tafsirinsa Al-Kashshaf, haka na Ibn Juzai Al-Maliki a tafsirinsa At-Tafsir, da kuma An-Naisaburi a cikin tafsirinsa da Ibn Ashur. Shi abin nan An-Naisaburi yake cewa abin da yasa suka ce a nan ana nufin raƙuma kawai a wannan ayar, domin ita ce, domin su ne ake ɗaukan kaya a kansu. Domin a can ƙarshen ayar cewa alaiha wa alal fulki tuhmalun, a kansu da kuma kan abin nan jiragen ruwa ake ɗaukan. Suka ce to a cikin dabbobi na ni'ima raƙuma ne kawai ɗan adam yake hawa, yana tafiye-tafiyensa ko yana ɗora kayansa a kai. Suka ce to wannan ayar ta nuna, ya nuna wannan ayar tana magana ne akan raƙuma. Sannan kuma an haɗa ta da jirgin ruwa. Jirgin ruwa, saboda jirgin ruwa shine ake tafiye-tafiye da shi mai nisa, a ɗora kaya, a safara da shi, a tafi kasuwanci da sauransu. Walfulku lati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas. Suka ce to shi kuma raƙumi a sahara da shi ake tafiye-tafiye, ake ɗora masa kaya, ya tafiya mai nisa, wanda yasa Larabawa suke kiran shi safinatul bar, wato jirgin ruwa da yake tafiya akan doron ƙasa, akan gurmin ƙasa ba a cikin ruwa ba. To saboda haka wasu suka takaita ayar akan al'an'am wanda suke na wato akan raƙuma, amma dai da yawa daga cikin malamai kuma suna ganin cewa duka ake magana. Allah ce nusqikum mimma fi butuniha, muna shayar da ku daga abin da yake cikin cikkunansu, abin da yake cikinsu. Abin da yake cikinsu shine nono. Nono da Allah subhanahu wataala yake fitarwa daga cikin waɗannan dabbobi, kamar awaki da tumaki da shanu da raƙuman. Allah yake fitar da nono daga cikinsu. Nonon nan wanda abin da suke ci ɗin nan shi yake komawa ya shiga jiki ya zama jini, daga jini Ubangiji ya mai da shi kuma ya zama nono. Yana fita min baini farsin wa damin, min baini farsin wa damin, tsakanin abin nan uwar hanji Sannan kuma da jini. Amma kuma zai fita khalisan, labanan khalisan, tataccen nono, sa'igan lisharibina, mai daɗin kwankwada ga masu sha. Cewa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butunihi min bayni farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Allah ce kuna da izina game da dabbobi. Nusqikum mimma fi butunihi, muna shayar da ku daga abin da yake cikin su, min bayni farthin, wanda yake fita daga tsakankanin wato uwar hanji, wato da za ta ci dabba, za ta ci abinci, wani abincin zai zama ya shiga uwar hanjinta kamar yadda kowane abinci zai tafi can. Sannan daga baya Ubangiji ya bai da wannan abincin ya zama jini, daga jini kuma Ubangiji ya fitar da shi ya koma nono. Shine min baini farsin wa damin, kuma sai zama labanan khalisan, tataccen nono. Ba za ka ga furza ta wani abin nan ba a cikinsa, sannan kuma za ka ga jajaja na alamar jini ba, ba wanda ta tatso nono ya ga jajajaja ce ai ga wannan jinin bai gama narkewa ba, ko wannan abin da ta ci din bai gama narkewa ba, ga furzarsa, ba wanda zai ga wannan. Amma kuma daga nan ne yake koma nono. Kuma inda za ka yanka dabba ka buɗe cikinta, ba za ka ga inda aka aje nonon ba. Za ka ga abin da za ka gani shi za ka gani wanda ka saba gani, ka ciro tumbinta, ka ciro abin da hantarta, ka ciro, amma ba ka ga wani kwarmi da aka tara nonon ba. To kaga akwai abin izina a nan, Ubangiji ya muku wannan. Wani wata ni'ima ce da ba za ku yi wa kanku ba, kuma ba wanda ya sai muku duk duniya. Ya muku ita a ciki ku kalla ku ga ƙudurar Ubangiji. Galibi abubuwan da Allah subhanahu wataala ya yi wa ɗan adam da suke kewaye da shi na ƙudurorin Ubangiji, su na ƙudurar Ubangiji subhanahu wataala, na ayoyin ƙudurarsa suna da yawa, amma saboda sabo ɗan adam baya ganin haka, saboda ya saba yana ganin abu kullum yana faruwa, saboda haka sai ya manta da irin abin da yake ciki na girman ƙudura, wanda shi dai ya san babu wani ɗan adam zai iya yin wannan, babu shi. Haka duk wani wanda yake buƙatar nono, nono dai na gaske, ba wai nono na artificial nono ba, nonon gaske, dole dai ta wannan dabbobin zai same su, ba ta wata hanyar da zai samu nonon ba ta nan ba. To kuma Allah shi ne zai yi masa wannan, ba zai iya wa kansa ba. Sannan Allah ce wala kun fiha manafi'u kathira, kuma kuna da amfanin nuka da yawa a cikin waɗannan dabbobi. Su ne wanda muka faɗa, wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa da cewa za ku yi amfani da gashin waɗannan dabbobi ku samu wurin zama da su, ku samu abin za ku yi sutura, ku samu abin da za ku yi kayan shimfiɗa, ku samu abin da za ku yi takalma, ku yi jakunkuna. Duk da waɗannan abin nan ɗin ne, duk da waɗannan dabbobi ne. Saboda waɗannan dabbobi ne na ni'ima, kuma Allah ya hore wa ɗan adam. Amma saboda fitinar ɗan adam sai aka samu wasu wanda suke cewa rashin tausayi ne ka kama dabba ka yanka ka ci. Saboda su ba sa cin nama saboda suna tausayin dabba, saboda ana yanka ta su ba sa jin daɗi. Haka shi sai dai ya ci tsiro. To shi ma tsiron ai rai gare shi, ba motsi yake ba, amma ai shi ma mai rai ne, za ka iya sa shi ya mutu ai. Dabi ba za ka ji tausayin tsiron ba ma, shi ma ka daina ci, muga kuma tsiyar me za ka ci. To amma saboda fitinar ɗan adam, wai su suna nan su sai dai su ci tsirai, ba za su ci dabba ba saboda su suna tausayinta, a kama ta a yanka ta, su suna ganin ba a yi daidai ba. Sannan Allah ce wa minha ta'kulun, kuma daga wannan dabbobin ne kuke ci bayan kun yanka su, ku ci naman kuma ku ci kitsan su. Duk waɗannan ni'imomi ne. Sannan kuma Ayoyi ne waɗanda suke tabbatar da cikar ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala da yalwar iliminsa. Sannan ya ce wa alaiha wa alal fulki tuhmalun. Wa alaiha akan waɗannan dabbobi, wa alal fulki da kuma akan wato jiragen ruwa, tuhmaluna ake ɗaukan ku. To ana ɗaukan ku akan su saboda jiragen ruwa su ma suna daga cikin manya-manyan ayoyi na Ubangiji subhanahu wataala. Kasancewar jirgin ruwa da girmansa da faɗinsa da nauyinsa, amma kuma yana tafiya akan ruwa da ɗauke da kuma kayayyaki niki-niki masu nauyi, kuma ya je inda ɗan adam a ƙafa haka ba zai iya kai kansa ba. To haka nan su ma waɗannan dabbobin ni'ima, wato raƙuma, su ma haka mutane suke ɗora musu kaya su abin nan, wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Ku ɗora musu kaya masu nauyi su kai ku garuruwan da ba za ku iya zuwa ba sai da kyar, amma za ku ɗora waɗannan kaya su kai muku, wannan dabbobi su kai muku kayan ku duk inda kuke so ku kai. Wannan ni'ima ce ba ƙanƙanuwa ba, sannan kuma aya ce daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma karramawa ce Ubangiji wa ɗan adam da ya hore masa waɗannan abubuwa, bai isa yi wa kansa wannan ba. Cewa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ubangiji ce haƙiƙa mun karrama ɗan adam, muka ɗauke shi akan ababen hawa a tudu da kuma cikin ruwa. Wannan karramawa ce ta Ubangiji da yawa ɗan adam. A wani gurin Allah yana cewa Allahu allazi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulun. Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya sanya muku dabbobin ni'ima litarkabu minha, dan ku hau wasu daga ciki, wa minha ta'kuluna, kuma ku ci wasu. Walakum fiha manafi'u wa litablughu 'alayha hajatan fi sudurikum wa 'alayha wa 'ala al-fulki tuhmalun. Sannan kuma walakum fiha manafi'u, kuna da amfani da yawa tattare da waɗannan dabbobi, wa litablughu 'alayha hajatan fi sudurikum, kuma ku biya buƙatunku da suke zukatanku akan wannan dabbobi. Ku ɗora kayanku ko ku hau ku je inda kuke so ku je. Wa 'alaiha wa 'alal fulki tuhmaluna, akan su waɗannan dabbobi da kuma jiragen ruwa ake ɗaukan ku. A wani gurin Allah ya ce wallazi khalaqal azwaja kullaha wa ja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun. Wanda ya halicci shine Allah wanda ya halicci dangogin abubuwa mace da namiji gaba ɗaya. Wa ja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun. Sannan ya sanya muku abin da za ku hau daga jiragen ruwa da kuma dabbobin ni'ima, litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi fataqulu wa taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ubangiji subhanahu wataala ce dan ku daidaita akan bayan waɗannan dabbobi, thumma tadhkuru ni'mata rabbikum alaykum, sannan ku tuna ni'imar da ubangijinku ya muku, wa taqulu, sai ku ce subhanallazi sakhkhara lana hadha, tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana waɗannan ababen hawa, wa ma kunna lahu muqrinin, mu ba za mu iya hore wa kanmu wannan abubuwa ba dan Allah ya hore mana ba, wa inna ila rabbina lamunqalibun, kuma mu masu komawa ne zuwa ga ubangiji. To kaga abubuwa ne da suke tare da ɗan adam yana amfani da su yau da gobe. Rayuwarsa ta zanto haɗe da buƙatuwa zuwa ga waɗannan abubuwa, amma dukansu suna tattare da bayanin ƙudurar Ubangiji, bayanin ayoyin ƙudurar Ubangiji, sannan kuma har ila yau suna ɗauke da bayanin karramawar da Allah ya wa ɗan adam da ni'imar da ya masa, wanda sun isa su sa ɗan adam ya da yadda da kaɗaitakar Ubangiji subhanahu wata'ala, ya bauta masa shi kaɗai, kuma sun isa Su sa ɗan adam ya gode wa Allah subhanahu wata'ala da yi masa bauta. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya dunkule waɗannan ni'imomi, wannan izina da ya sanya a cikin waɗannan dabbobi ta fuskoki guda huɗu. Ta fuska ta farko ya ce nusqikum mimma fi butuniha, muna shayar da ku daga abin da yake cikinsu. Yana nufin abubuwan da yake fita na nono gaba ɗaya, wanda asali abin da suke ci ne ya shiga uwar hanji, sannan ya tafi jini, sannan kuma ya koma ya zama wani abu mai tsarki, mai kyau, mai launi, mai ban sha'awa, fari ƙal, mai ɗanɗano da daɗi, wanda yake zama abinci ga ɗan adam. Saboda haka idan aka dubi wannan za a ga cewa dalili ne da yake tabbatar da ƙudurar Allah da hikimarsa. Sannan kuma wannan yana ɗaya daga cikin ni'imomi na addini da suke yake cikin wannan dabbobi. Ni'ima ta addini shine ka gane kaɗaitakar Allah, ka gane girmansa. Sannan kuma akwai ni'ima ta duniya a ciki, shine abin da zaka samu a ciki na abin sha mai daɗi. Sannan idan ka yanka ta ka ci namanta. Sannan abu na biyu ya ce wala kun fiha manafi'u kathira, kuna da amfani da yawa tattare da waɗannan dabbobi. Bayan abin da za ku samu a ciki na ci da sha, da abin da za ku yi sutura da shi, da abin da za ku yi shimfiɗa da shi ko ku yi rumfa da shi, har ila yau kuna amfanuwa da waɗannan dabbobi wajen kasuwanci. Kuna kiwatawa, kuna sayarwa, ku samu kuma abin da za ku biya wasu buƙatu da shi. Wannan yana daga cikin amfanin dabbobin nan da Allah ya muku. Sannan abu na uku ya ce wa minha ta'kulun, daga ciki za ku ci, kamar yadda za ku yi amfani da su lokacin da suke da rai, haka nan bayan kun yanka su sun mutu za kuma ku amfana da naman su. Sannan abu na huɗu Allah ya ce wa alaiha wa alal fulki tuhmalun, akan su ne da kuma dabbobi abin da jirgin ruwa ake ɗaukan ku. Kamar da a jirgin ruwa ake ɗaukan ku akan sa, haka nan kuma a tudu ake ɗaukan ku akan waɗannan dabbobi. Sannan Allah ya ce wala qad arsalna nuhan.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Allah ya ce wala qad arsalna nuhan ila qaumihi, kuma haƙiƙa mun aika Nuhu zuwa ga mutanansa. Faqala sai ya ce ya qaumi ibudullah, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bautawa ba shi ba. Afala tattaquna, yanzu ba kwa yi takawa ba, ba kwa kiyaye dokar Allah ba, kwa ji tsoron sa ba. Allah subhanahu wataala ayoyin da suka gabata duka yana mana bayanin hujjoji da dalilai waɗanda suke nuna kaɗaitakarsa. Ba bisa uslubi na Alƙur'ani in aka yi kawo bayanin hujjojin da suke tabbatar da tauhidi, sai kuma a kawo ƙissoshin annabawa da al'ummunsu wanda aka yi kiransu zuwa ga tauhidi suka bijirewa tauhidi, kuma da ƙarshe Ubangiji ya kama su da azaba.
Sannan idan ba mu manta ba, a ayoyin da suka gabata Allah ya faɗi yadda ɗan adam ya faru. Ɗan adam na farko, halittar Annabi Adam alaihi salam min tin, da Allah ya halicce shi min silalatin min tin, daga tataccen tabo. Daga nan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala daga Annabi Adam da Hawwa aka ci gaba da yada jinsin ɗan adam, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa bayan duka dalilai da suka tabbatar da kadaitakar Allah, bayan ɗan adam ya bazu, ya yaɗu, ya yawa, ya bazu ko ina a bayan ƙasa, tafiya ta tafiya, to ɗan adam ya fara mantawa da waɗannan dalilai da ake ta karanta masa ko yake ta gani, ya koma yana bautar wani ba Allah ba. To amma luɗufin Ubangiji da rahamarsa har yanzu tana nan tare da ɗan adam. Sai Allah bai ƙara ɗan adam bai je ta bankaurarsa, ya ta ɗirkaniyarsa a cikin shirka, sai Allah ya fara aiko da annabawa daga jinsinsa, aiko manzanni daga jinsinsa don su zo su ƙara jawo hankalinsa ya koma ga fiɗirarsa ta asalin, wato halittarsa ta asali, ta ce halittar da ta san Allah take bautar Allah. Don haka daga lokacin sai aka fara aiko manzanni. Farkon manzanni da aka fara aikowa shine Annabi Nuhu, shine sai Allah ya kawo kissarsa nan. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya kawo kissarsa, kuma wannan kissa ana karanta ta ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, musamman a wancan lokaci Qurayshawa, mushrikan Larabawa da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fara kiran zuwa ga tauhidi. Amma suka ƙi yarda da tauhidin da ya zo musu da shi, suka ƙi yarda da addinin gaskiya da ya zo musu da shi, da hujjar cewa shi ɗaya ne daga cikinsu. Ya za su yarda da shi a matsayin annabi manzon Allah bayan shi mutum ne kamar su? To shine ake gaya musu cewa irin wannan hujja ta banza da wafi ita ce ɗan adam ya fara yin amfani da ita wajen ya bijirewa manzannin Allah. Daga ciki akwai Annabi Nuhu alaihi salam, shine farkon manzo da Allah subhanahu wataala ya aiko. Saboda haka ɗan adam ya fara amfani da wannan hujja ne tun a wancan lokaci. Tun a wancan lokaci, tun kafin dufana. Ɗan adam ya fara bijirewa manzannin Allah da hujjar cewa su mutane ne, bai kamata a ce an aiko su a matsayin manzanni ba. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci wannan. Wasu malamai suka ce har ila yau idan muka duba akwai husnul takhallus, wani abu da malaman balaga suke ce husnul takhallus, kana wata magana ka fada wata ba tare da an ji bambarakwai ba, a ga dacewar shigarka wannan sabuwar maganar, duk da cewa in aka tsaya za a ga kamar ba su da alaka. A baya can ayar ƙarshe da muka karanta kafin wannan, walaqad arsalna, shine wa alaiha wa alal fulki tuhmalu, akan su ne da kuma akan jirgin ruwa ake ɗaukan ku. To annabi Nuhu shine farko wanda ya kera jirgin ruwa. Saboda kaga ya dace a gaya maka to jirgin ruwan da aka yi maka maganan waye ya fara yin sa a duniya. To sai aka kawo maka kissar Annabi Nuhu, kaga akwai munasaba. To wannan shine husnul takhallus, aka wanda ya fara kera jirgin ruwan, tunda ana batun ni'imomin da Allah ya yi mana har aka ce akwai jirgin ruwa, to waye ya fara jirgin ruwan shi kuma? To sai kissar Annabi Nuhu alayhi salam ta zo, wala qad arsalna Nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullah. Ce mun aiko da Nuhu zuwa ga mutanensa, ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah shi kadai, ku tsantsan ku tsan ku wato ku kaskantar da kanku gabansa shi kadai, ba ku da wani abun bauta ba shi ba. Anan aka ce walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala, aka zo da fa'u faqala. Wannan ita ce ake kira fa'u ta'qib, dan a nuna maka bai yi wata wata ba. Kamar ka ce Allah ya aiko da Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa sai bai yi wata wata ba, to ba ɓata lokaci. Shine ma'anar faɗin wannan fa'u ta'qib ce. Allah yana aiko shi bai yi wata wata ba, sai ya fara yi musu wa'azi, yake cewa ya qaumi, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, i'budullaha, ku bauta wa Allah, Wato kamar ya same su gaba ɗaya ba sun bijire wa bautar Allah, ba wai magana ce ta suna bauta wa Allah da tare da wasu ba. A sun ma bautar Allah gaba ɗaya sun koma suna bauta ma wasu gumaka da suka yi wa suna Wud da Suwa da Yaguth da Ya'uq da Nasra. Qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna Waddan wa la Suwa'an wa la Yaguth wa Ya'uq wa Nasra. To saboda haka sai yake gaya musu cewa waɗannan abubuwan da kuke bautawa ba Allah ba, kun watsar da bautar Allah, ku dawo ku bautawa Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Ko kuma ya zanto suna bautawa Allah tare da wasu, amma a gurin Allah subhanahu wataala in dai bauta ce za ka yi ka haɗa shi da wani, to wannan wancan taka ta banza ce, baya ɗaukar ta a matsayin bauta. In dai ka haɗa shi da wani, to ka je kai da wancan da kake bauta, amma shi ba ruwansa da wannan bautar taka. Saboda haka sai ma ba a kawo maganar lokaci yayi ko ba a kawo maganar abin nan ba, to kai sai muna tsakiyar lokaci. To insha Allah gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.